Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na tara series namu na email address, inda wannan bidiyon zan nuna mana abubuwa biyu masu muhimmanci wadda duk mai Gmail ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwa. Na farko shine yadda za ka yi saving na numban ka akan email. Na biyu kuma yadda za ka kwafa numbobin da suke SIM ɗinka gaba ɗaya, ka kwafe su ka komar da su cikin Gmail naka. So kun ga wannan yana da matuƙar muhimmanci, yadda ko da a ce wannan numban naka ya samu matsala, already ka riga ka ajiye su akan Gmail naka. Duk lokacin da kai login na Gmail naka a waya, za ka ga waɗannan numbobi sun dawo. Kai tsaye abun da za mu yi, za mu shiga cikin phone namu ne, mu je nuna mana yadda ake saving. So abun da za a yi, za mu shiga cikin phone. Bayan mun shigo cikin phone, bayan mun rubuta number da muke so mu yi saving kamar haka, sai mu danna wannan create new contact ɗin nan. Bayan mun danna shi, zai kawo mu waje kamar nan. Sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani, ga wani kifiyan da ya kasa, sai ka danna shi, za ka ga email naka, sai ka zaɓi email da kake so ka yi saving nashi. So kai tsaye ni na zaɓa wannan Tech with Daha wurin da ke son na yi saving. Sai ka zo ka sa suna nan wurin. Tunda wannan number na ne, phone number na ne, bari in rubuta my number kawai. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi saving nashi a wannan email ɗin. To idan kuma ina da nambobi sama da 150, ina son na ajiye su akan Gmail ɗina ba tare da na bi wannan process ɗin ba ɗaya bayan ɗaya, kai tsaye abun da zan yi, zan zo shiga cikin contact ne. So mafi yawancin wayoyi suna zuwa da contact, yana zuwa ne da waya, yana zuwa as default. In mun ce as default, yana zuwa ne da waya. So sai ku zo ku yi searching na contact a nan wurin. In baka gan shi ba ma, ka je Play Store ka yi searching, za a nuna ma shi, sai ka yi downloading nashi. Kai tsaye kana zuwa contact haka, ga wani a nan menu icon a nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, ga settings a nan, sai ka zaɓi settings. Bayan ka zaɓi settings, sai ka zo wannan import, ga shi na nan wurin. Bayan ka zaɓi import, sai ka zaɓa idan a SIM 1 kake so, nambobin SIM 1 kake so ka kwafa ka adana su a email naka, sai ka danna SIM 1. In SIM 2 ne ma, sai ka danna SIM 2. Kai tsaye bayan ka danna SIM 1, abun da za ka yi, sai ka danna wannan next ɗin. Bayan ka danna next, sai ka zaɓa a wani email kake so waɗannan nambobin su zauna. So in akwai email sama da ɗaya, zai nuna masu a nan gudu. So ni zan zaɓa techwithdaha@gmail.com. So bayan na zaɓe shi, sai in danna wannan next ɗin da kuke gani. Bayan na danna next, zai kawo ni waje kamar nan gurin. A nan kowane number za ku ga a gefe ga wani alaman good hakan nan. So in ka danna shi, sai ka zaɓi nambobin da kake so kai saving. Idan kuma kana son kai saving gaba ɗaya ne, a nan wajen da kuke gani wurin selected ɗin, za ku ga wani ɗan ƙaramin kifiya hakan nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai nuna ma select all, sai ka danna select all. Bayan ka danna select all, sai ka danna OK. Kai tsaye kana haka, za ka ga ya fara kwafa ma waɗannan nambobi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana copying. Kun ga yana 20 something, gashi har ya je 30. Yanzu yanzu za ku ga ya gama, amma sai ku ɗan jira shi ya zo 100. Kai tsaye yana zuwa 100, ya gama yi kenan. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yana kwafa min. So zan jira ya gama kwafa min. So kamar yadda kuke gani, gashi ma har ya gama kwafa min waɗannan nambobi. To waɗannan nambobin yanzu haka suna kan email ɗina. Ko da yanzu, Allah kiyaye, SIM na ya samu matsala, kai tsaye ina sa wannan email ɗin a wannan waya, waɗannan nambobin za su dawo. Ina shiga contact kawai zan gan su, muddin akwai email ɗin a waya. Ba wai sai na je na yi wasu abubuwa ba, kai tsaye zan zo in kalla waɗannan nambobi ɗin a cikin wayana. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Yana da kyau a ce kowa ya je ya yi wa nambobin shi waɗannan abubuwa, yadda ko da SIM naka ko wayanka ya ɓata, Allah kiyaye, in ka zo in ka adana nambobinka, ko da ka yi welcome back, ba za ka sha wahala ba. So kun ga wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyo. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.